An yi kuma na ma ji kansu. Sai ya ce to duniya ku gaya makuri, fala wa rabbika la yu'minuna, na rantse da ubangijinka. Kiɗa ba ake da manzon Allah. Duk mai da'awar imani, imani ba zai yi ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imani baya yiwuwa sai an sallama wa annabi 100%. Sai ka ji ta abin da annabi ya daidai ne. In dai kaga wani abu bai dace ba a zuciyarka abin da annabi ya, to imani bai cika ba. Sai an sallama wa annabi. Shehul Islam ya faɗa a wannan haƙi yana wa ma qabala hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam uridu wa lam ahwa. Wallahi duk abin da manzon Allah ya hukunci, wallahi na yarda. Alƙalin da ba manzon Allah ba, bana nufinsa kuma bana so ma. Annabi ne abin sallamawa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khayratu min amrihim. To Allah ya halin da yan uwa, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine abin da Shehul Islam yake taibo anan. Mai kawo ɗauki ne, mai karamci ne, baiwarsa gyaruwar wannan halitta shine wadatuwar wannan halitta. Ya yawaita da yawa, an shayar da gajimare ruwa da ainihin tawassali da fuskar manzan Allah. Shi farin wata ne wato wajen haske, wato shi zaki ne ba gaba da gaba ba, baya gudu, shi kogi ne wajen baiwa. Shehul Islam ya ce kai, ai annabi wuce nan, annabi ya wuce nan. In ana maganar farin wata ko zaki ko kogi, ai wani yanki ne, shi ko annabi duka ne. Saboda haka mai balaga idan ya kai inda ya kai da yabo, ba zai iya ƙurewa ba sai gwargwadon abin da ya samu a cikin fagacin manzon Allah. Ya zababban halittu, ya zababban kasantattu, ga wani bawa ya zo farfajiyar ku, cece shi cikin abin da ya roro wa kansa, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta da abin da yake so. Mafi tsarkin salati da taslimi a jere su tabbata ga manzon Allah al-Mustafa, wanda nake niyyar nake neman kwaranyowar baiwarsa da tsira da alayensa da sahabbansa. Matukar mai kira ya ce ya fiye wanda mala'ika Jibrilu yake zuwa gurinsa. Shehul Islam ya kawo salatul fati anan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Hadisi daga sayyidina Umaru dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce wata rana manzon Allah yana magana da shi da shi, ma'ana manzon Allah yana tambayar sayyidina Umar cewa shin ka san ni ko waye? Amsa dai ba wanda ya san hakikan na manzon Allah sai Allah. Manzon Allah ya ce ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari na faɗi wannan bai ji manzon Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin ƙudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'mini daga haske na. Ba dan alfahari na faɗa haka ba, in ji sayyidina Rasulullah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne saboda ni Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su alkawarin cewa idan sun zo suna zartar da annabta sai gani na zo za su sallama mun, kuma idan sun gama rayuwarsu za su ba da wasiya ga mutanensu cewa annabi Muhammad yana nan zuwa, su in sharar fage ne. Haka Allah ya faɗa cikin surata Ali Imran aya ta 80 zuwa 81. Allah ya faɗi wannan cewa tuna lokacin da Allah ya riƙe alkawarin annabawa, yayin da na baku littafi da annabta, katsam sai ga manzo ya zo yana mai gaskata abin da yake cikin littattafan ku, siffofinsa da alamominsa, lalle za ku imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka ce za su taimaki manzon Allah. Allah ya ce to ku shaida, ina daga masu shaidawa, duk wanda ya juya baya to yana daga cikin wanda ya fita daga da'irar biyayya. Su annabawa Ba za su fita daga da'irar biyayya ba. Bari dai da mu ake, mu al'umman manzan Allah, kada mu ɗauko son zuciya mu ce shi za mu biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake bi. Ga hadisi nan wanda Maulana Shehul Islam ya kawo cikin wannan littafi daga Sayyidina Jabiru dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi. Sayyidina Jabiru yana tare da manzo Allah, yake cewa ya Rasulullah, ina da tambaya. Manzo Allah ya ce me tambaya ka? Yace ina so ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Na ba da fansar babata da babana. Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka ne kafin komai. Wannan haske zama yana kewayawa a ƙudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuz ko alƙalamin ƙudura ko maganar aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko maganar sama ko ƙasa ko maganar rana ko farin wata ko maganar mutum ko aljan. Yayin da Allah ya so ya halicci halittu, sai ya kasa wannan haske na Sayyidina Rasulullah gida huɗu. Kasan farko ya yi alƙalamin ƙudura, na biyu ya yi lauhil mahfuz, na uku ya yi al'arshi. Allah ya sake kasa ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya yi mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya yi ainihin wato kursi, na uku ya yi ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Kasan farko ya yi sammai, kaso na biyu ya yi ƙasai, kaso na uku ya yi aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Kasan farko ya yi hasken maganai na muminai, kaso na biyu ya yi hasken zukatansu, ita ce ma'arifa, sanin Allah na haƙiƙa kenan. Kaso na uku kuwa ya tsaye hasken ɗaya kewa, ita ce kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehul Islam ya sake kawo wasu baitoci guda biyu, guda wani baiti ne ɗaya nan yake cewa dukkan salati taslimi daga dukkan da ɓangare su tabbata ga abin zaɓi wanda yake zababbe daga jama'a farare. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kare hasken manzan Allah. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci Annabi Adamu, sai ya samar wa Annabi Adamu girma da alfahari, domin ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa da tafin kudurarsa, kuma ya busa masa rai, ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu, saboda an ajiye hasken manzan Allah a tsatsan Annabi Adamu. Kamar yadda Allah ya kawo wannan a cikin Alkur'ani, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan aya tana maganar qadiyar sujjadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu bayan ya ce zai yi halitta halifa. Suke cewa ka sanya wanda zai zo ya barna a bayan ƙasa yana zubar da jini naki, bayan kuma muna tsarkake ka da tasbihi. Allah ya ce na san abin da baku sani ba. Sai Allah ya halicci Annabi Adamu, ya sanar da shi sunaye, sannan ya bujuro da waɗannan sunaye ga mala'iku, ya ce ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa in har kun yi gaskiya cewa ku kuka fi cancanta ku zama halifofina. Suka ce Ubangijinmu, tsarki ya tabbata gare ka, babu ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Allah ya ce da Annabi Adamu to ya sanar da waɗannan mala'iku, to sai suka yi sujjada. Saboda haka hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayan Annabi Adamu, mala'iku sahu sahu suka tsaya bayan Annabi Adamu suna kallon hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu yake cewa ya Ubangiji, mai ke ga mala'iku suka tsaya bayana sahu sahu? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda zan fita da shi daga tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Sai Annabi Adamu ya ce to yana roƙon alfarma a sa masa wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a goshinsa, inda mala'ikun za su dinga gaba da gaba da shi. Saboda haka sai aka ciro wannan haske aka sanya shi a goshin Annabi Adamu. A mala'iku suna gaba da gaba a gaban Annabi Adamu suna jin daɗi da hasken manzon Allah. Annabi Adamu ya ce yana roƙon alfarmar a sanya masa wannan haske a gabar da zai dinga ganin wannan haske. Sai aka sanya masa a ɗan yatsansa manuni na hannun dama abin yin tasbihi. Daga nan sai ya zama na Annabi Adamu ya ce akwai ragowar wasu hasaken ne? Sai Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa guda huɗu nan, al-khulafa arba'a. Annabi Adam ya roki alfarma a sa masa ragowar waɗannan hasake, aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, hasken Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Malamu Shehul Islam ya kawo salatul Fatiha nan, amma saboda yanayi na kallon lokaci, kamar yadda muka ɗau alƙawari, abin da ya ci gaba yake cewa haka Allah ya ci gaba da kare hasken manzon Allah, wato yana intikali daga mazaje zuwa mataye Tun daga Annabi Adamu izuwa Annabi Shisu, izuwa Annabi Idrisu, izuwa Annabi Ibrahim badadan Allah, izuwa Annabi Isma'ila, izuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Babu wata mahaifa ko wato mahaifiya, babu wata mahaifiya wadda a ce hasken annabi ya je mahaifarta a ce ta yi lalata. Allah ya tsarkake silsilar annabi. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa na ƙirga, na kidaya, na lissafa magabatan manzan Allah mutum 500 a cikin silsilarsa. Babu wani wanda yake ba aure ne ya haifi manzan Allah ba. Aure ne ya haifi manzan Allah. To haka Allah ya tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya faɗa da a hadisinsa cewa ni an aiko ni, an turo ni cikin zamani na tsarkakan 'ya'yan Annabi Adamu. Babu wani zamani da wani dangi gidan zai rabu gida biyu sai na bi inda ya fi tsarki. Shi yasa ga baitin Imam al-Busiri kenan anan yana cewa baka gushe ba a cikin koyayyen kasantattu ya Rasulullah, ana zaɓa ma iyaye mata tsarkaka da iyaye maza tsarkaka. Babu wani yankewa ta annabawa manzanni da za su wuce sai sun baiwa al'ummar ka bishara. To haka dai al'amarin ya dinga kasancewa har zuwan Sayyidi Abdullah walidin manzan Allah. Wata rana mahaifin manzan Allah sai ga hasken yana kyalkyalawa a goshinsa. Ya yi bacci a wani dare a farfajiyar harami sai ya ga wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya mai ganye lib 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 mai hasken ganye. Amma ahalin sammai da kasai sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Sai da gari ya waye, mahaifin manzala yake tambaye masu fassarar mafarki, suka ce ai gaskiyar mafarkinka wanda za ka haifa shine wanda ahalin sama da ƙasa za su sallama masa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kare wannan haske na sayyidina Rasulullah har lokacin da ya motsa zuciyar Abdullahi walidin manzon Allah ya aure. Bayan kyawawan mataye masu dukiya masu matsayi sun nemi ya aure su, bai aure su ba. Ya inganta akwai wata bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah a goshin Abdullahi mahaifin manzon Allah cewa tana so a haifi manzon Allah wai ta hanyar da ba ta aure ba. Sai take gaya mahaifin manzon Allah, zo ka faɗa gare ni, zan baka adadin raƙuman da aka fanshe ka da shi. Shi ko raƙuman da aka fanshi mahaifin manzon Allah raƙuma ne guda 100. Kissa ce doguwa, mun sha jin Khalifa Ismaila da Shehu Tijani na karanto mana ita. To amma saboda yanayin lokaci dai ala iya halin shi mahaifin manzon Allah, Allah ya fanshe shi da raƙuma 100 lokacin da aka so a yanka shi. Sai mahaifin manzon Allah ya ce a'a, ni da in karɓi raƙuma 100 in yi lalata gara na mutu. Ai auren halal ba gagara ya ba, zan ci gaba da nemo shi. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To yaya wannan lamari da yake nema na da shi? Ana nan a kwana tashi, mahaifin manzon Allah yake gaya mahaifiyarsa, ita ce wato Fadima, ita ce kakar manzon Allah ta wajen mahaifi. Kamar yadda muke faɗa kullum, kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya ma sunanta Fadima. ‘Yar manzon Allah sunanta Fadima, mahaifiyar Sayyidina Aliyu, mariƙiyar manzon Allah, ita ma sunanta Fadima. Saboda haka shi Abdullahi yake gaya mahaifiyarsa, ke nema min ya ma'abociyar daraja da kima da dangi maɗaukaki ‘yar Qurayshawa. Sai wannan kaka ta manzon Allah ta ce da ɗanta Abdullah, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara soyayya gare ka. Sai aka duba babu wacce ta ƙayatar a wannan lokaci ‘yan dangi, sai da Amina aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, kuma aka tare an ɗau cikin manzon Allah cikin daren Juma'a ran Alhamis da daddare a watan Rajab. Allah ya umarci mala'ika Ridwanu ya buɗe aljannar Firdausi. Saboda me? Saboda manzon Allah ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, ma'ana a cikin mahaifar mahaifiyarsa. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, yana cewa ku saurara, hakika hasken nan abin taskacewa wanda annabin shiriya yake cikinsa a daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Sai zamana a cikinta zai tabbata, ma'ana ya fito duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓa hadisi daga Kabul Ahbar cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin faɗin ƙasa, ana cewa ku saurara, hakika hasken nan wanda manzon Allah yake cikinsa a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta. An ga abubuwa na mamaki na kawarikul adati, domin Gumaka sun kikkife a daren da aka ɗau cikin manzon Allah. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da wahala, sai arziki ya zo musu na amfanin gona da 'ya'yan itatuwa. Da kansu suka sanya wannan shekara shekarar buɗi da walwala. Daga hadisi nan daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare su, cewa ya kasance daga cikin alamomin ɗaukan cikin da sai da Amina ta da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin gidan Qurayshawa ta yi furici, ta yi rantsuwa da Ubangijin Ka'aba cewa an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. To kai kuma kai wane ne? Sai ce ni ne Adamu, baban mutane. Sai na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban halitta, alfaharin Larabawan Rabi'a da Larabawan Mudar. Sai da Amina ta ce a wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya kai manzan Allah. Sai na ce kai wane ne? Sai ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda zai zama ma'abocin Alƙur'ani da hadisai, Muhammadu Rasulullah kenan. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce to kai kuma kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. Wata na huɗu da ya shiga wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce to kai wane ne? Ya ce ni ne Nuhu. Duk annabawa ne manzanni. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Hudu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alkawarin azaba ga kafirai, rahama ga muminai. A wata na shidda wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya rahamar Allah, maza Allah kenan. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Ibrahim badaɗin Allah. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Ismailu abin fansa da babban yanka ɗin nan. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan yanka. Ku fadainahu bi dhibihin azim. Da ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi kyakkyawa. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imran. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani wanda za a sauka masa da Alƙur'ani. A wata na tara, watan Rabiul Awwal da ya gabata kenan, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka ya annabin Allah. Na ce to kai waye? Sai ce ni ne Isa ɗan Maryam. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kammama darajojinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya kasance Ibn Ishaqa ya rawaici hadisi cewa sai da Amina ta ce bata gane ta ɗau ciki ba fa, domin bata laulayi ba, irin amai ɗin nan da zazzaɓi da zama da kyar tashi da dabara duk bata ji haka ba. Kawai dai ta gabata al'ada ne. Sai tsakanin baccinta da faɗake, abin da malamai suke kira waƙi'a, sai wani mutum ya zo ya bayyana gare ta ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Ya ce min idan kin haife shi kice kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrun mai hassada, ki sa masa suna Muhammadu. Ya inganta a shekarar da aka haifi manzon Allah maza aka dinga haifa zalla saboda rakiya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka dai al'amura suka dinga kasancewa ga sayyida Amina a cikin watannin da manzon Allah ya yi a cikin ta, tun daga wannan wata na Rajab haske ya sauka a gidajen Makka. Haka nan a irin abubuwan da suka wakana, ƙoramar Sawata ta kafe, katangun Kisra sun girgiza, wato wutan Farisa wadda ake bauta mata shekara 1000 ta mutu saboda a gane zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata na takwas da annabi yake ciki, sarkin Kisra bakin cikin sa ya yi yawa, ya shiga cikin damuwa.
Sai yake tambayar wato kohana, bokaye irin na wannan lokaci, suka ce ai haihuwar ɗan Adnana da yake da alama a cikin Attaura da Zabura wanda za a bashi Qur'ani shine haihuwarsa ta kusata. Haka dai abu ya ci gaba, sai da Amina Allah ya kara yarda gare ta, ta ga abubuwa kamar yadda Badi bin Sirin yake cewa mara ado min ajab Aminatun yana nasab da makamancin irin waɗannan, saboda duba zuwa lokaci. To irin waɗannan abubuwa da ta gani na bayyanar arzukanta, sai da Amina a cikin wato dare na 10 ta ji diririn mala'iku, wato a watan haihuwar manzon Allah. A dare na 11 dukkanin wahala ta batta, dare na 12 sai ji alamar naƙuda tana so ta kama ta. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai ce a gida, saboda a lokacin sa Abdul Muttalib sun tafi wato taron da suke na al'ada. Sai da Amina Allah sai ya yi mata hijabi, ta yi kallon abubuwa na mamaki, domin ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta haka, sai duk tsoro ya kau gare ta. Aka zo mata da abin sha ta sha, da ta sha sai haske maɗaukaki haska gare ta, sai ta ga wasu mataye dogwaye, wato kyawawan mataye masu kama da 'ya'yan Abdulmanaf, wato kansu ɗaya, ma'ana tsawonsu iri ɗaya ne. Sun zo sun kewaye ta, sun zara mata ido. Sai take tambayar su, a'a to ku daga ina kuka san da ni? Ɗaya sai ta ce kada ki damu, ni ce Asiya wannan mumina wacce Fir'auna ya azabtar ɗin nan, wanda Allah ya gina mata gida a cikin aljanna. Take cewa ya Ubangiji ka gina min gida aljanna, ka tsamar da ni daga sharrin Fir'auna da aikinsa. To ita Asiya kenan. Ɗaya kuma ita ce Sayyida Maryam, Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Allah ya rayo su, ya kawo Sayyida Amina su. Ita rayuwa ta ruhi, kamar yadda muka yi karatu a wani gari a jiya can karamar kuma Dawakin Tofa, shi lamarin wanda baya duniya a ce ka gan shi, in an so aka raya ruhi, musamman wato dai ɗungurungun manzan Allah. Dan an ga manzan Allah wani ya yi inkari, shi mai inkari shi ne ba shi da arzikin yadda ballanta na gani. Amma ana iya ganin manzan Allah na farko a mafarki, na biyu a filin aka so ga annabi a raya ma shi a ruhinsa, tunda yana raye. Shi ruhi ba mutuwa yake ba, shi ruhi baya mutuwa, jiki ne zai sandare. Shi sa mutum inda da an zare ruhi, ruhi ya tafi, mutum gashi a kwance ana ce amma wani ya tafi ya bamu. A to ai ga jikinsa na ruhi ya riga ya tafi. Shi ya salo naka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. In Allah ya so ya nuna ma manzan Allah sai ka gan shi. Kuma sunna ta tabbatar da wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya daren Isra'i da Miraji, je mun kawo wannan hadisin a can garin. Kaga a cikin Isra'i manzan Allah da ya a cikin hadisin Isra'i ya ce ya ga Annabi Musa a kabari yana sallah. Sannan Allah ya tattaro manzan Allah annabawa manzanni tun daga ahadari maka karanta wannan. Khatimin nabiyina wa imamil, duk wani malami ko ɗariƙa yake ko baya ɗariƙa ko sufi ne ko ba sufi ba, littafin hadari na ibada ne. Amma ga karatu nan tun daga farko, khatimin nabi'ina, cikamakin annabawa, nassin Qur'ani ne wannan. Khatimin nabiyina nassin Qur'ani ne, domin ma kana Muhammadu aba ahadin rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, cikamakin annaba wa imamil mursalina, shugaban manzanni, limamin manzanni. A ina ya limanci manzanni? A Baitul Maqdis a daren Isra'i. An tattaro masa su annabi Adam, Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, Annabi Musa, duk sun yi sallah a bayan manzan Allah. Har manzan Allah ya ce da ina tunanin Jibrilu zai ce Annabi Adamu ne limami saboda shine farko a zahiri, ko kuma Annabi Ibrahim ne limami saboda shine babana na dab da annabi Isma'ila. Sai mala'ika Jibril ya ce in masa sallah, sai ne musu sallah. Wannan fa ilimin na kowane musulmi ne ma. Annabi ya musu sallah. Kuma daga nan kaga a nan dai an rayo masa su kenan ga su.
Kuma sun daɗe shekaru dubbai da tafiya. Ba nan ne karatun mai ma girgiza wanda ba shi da imani ba. Bayan an gama sallar, Jibrilu ya ce da maza Allah sawo sama. Idan ya kwankwasa sama, ai ta kai wane ne? Ya ce ni ne Jibrilu. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammadu. Har an aiko shi? Ya ce an aiko shi. To lalai da kai, lalai da wanda ka zo. Ai haka karatun Isra'i ya nuna. Ah, to ana hawa sama kuma ba sai ga Annabi Adamu ba. Da aka yi sallama ya to? Ai an yi sallah. Ana sallamar yadda da ruma sai hau sama? Yaya abin yake? A sama ta biyu ba ga Annabi Yahaya da Annabi Isa ba? ‘Ya'yan khala? A sama ta uku, Annabi Yusuf, ta huɗu Annabi Idrisu, ta biyar Annabi Haruna, ta shida Annabi Musa, ta bakwai Annabi Ibrahim. Ɗazu ba aka yi sallah. To ya salu naka anin ruhi, irin da amsa jiya. Sai dai imani. Annabi Musa gashi a kabari, gashi a bayan manzon Allah an yi sallah, kuma gashi a sama ta shida. In ma baka san kowane annabi gudunmawar da ya bayar ba, Annabi Musa ta ya rage ma sallah 45. Da yanzu baka da hutu. Sai buta bini bini ka alwala kai sallah, da sallah 50 za a yi. Wanda ya ce a yi discount din sallar Annabi Musa ne. Ya ce a rage biyar biyar ko a rage goma goma. A ruwayar Imam Bukhari goma goma aka rage. Aka rage goma, aka rage goma, aka rage goma. Sannan aka rage biyar biyar. Kuma duk mun yarda da wannan al'ummar musulmai. Mun yarda da wannan. To wani Annabi Musa? Musa uku? Ga na kabari, ga na bayan liman, sai na Rasulullahi, kuma ga na sama ta shida. Duk wanda yake mai duba karatu ya san an rage salloli 45. To wai shi an rage Annabi Musa ne. To hawa saman ye? Nawa ya kasu? To saboda haka arwahu, in Allah ya so ya raya maka ga manzon Allah ana gani. Ko bayin Allah ma wanda suka bi Allah, suka bi tafarkin manzon Allah, in Allah ya so ya raya ma ruhin su sai ka gansu kai magana da su. Ba kuma wai na kabarin ne bai taso ba. Kamar dai yadda ake mana live ɗin nan, tun masu bin channel din Shura TV ko M Medwani TV ko inda ake haskawa a yanzu, wani yana kan gadonsa yanzu yana gani na. Wani yana can yana hira yanzu, ko a ina a duniya, in dai sharaɗi ya cika kuma ni ne, don raga hannun nan ni ne. Yanzu ni ma in cika duniya, ina kudan, ina kudan. Ya kamata dai masu inkari su sake tunani. A dai koma a sake tunani. Annabi ya fi gaban wasa. Hadisi ya faɗa na idan an binne mutum a kabari, annabi ake kawowa. Kuma Imam Bukhari ne ya rawaita hadisi. Ingantaccen hadisi ne. A ce ma taqulu fi hadha rajuli, ya'ani Muhammada. To dan Allah in dai za a tambayi mutum a kabari, jira za a yi sai mutanen kudan sun binne na kabari, sannan na kaciya su binne, ko na Makarfi su binne, ko na Doka su binne, ko na mutanen Kano ko Katsina ko Bauchi ko Najeriya ko ga ta nake binne ya da aiki. Jira to kuma annabin ne. Wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani. Da za a inkari, amma ba yanzu ba. Da ne mai inkari zai ce abin bai gane ba, talabijin ta ta kowa. Talabijin ta ta kowa. To tun da za a sama wannan kaga lokaci guda ake abu. Ashe annabi yana kowane kabari. To ashe idan wannan ya ga annabi, wannan ya ga annabi, wannan ya ga annabi. Shine ra'aytu rasulullahi jaharan wa yakazatan bi farita hal zakal muhallu muhallu. Ra'aytu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Ra'aytu rasulullahi jada bi buguyati wa ma gaba an dahara barran wala bahara wa fil hajji yawm al eid bil khayb min minan jaharan atani al Mustafa bil mana'i. Duka tuni kanmu ya waye al'amarin manzo Allah. Wani kawai ya tsaya gidadanci, ya daina nasara ya abu. Yanzu a 1st October da an sa a talabijin, ga Sardauna nan, ga Tafawa Balewa nan, ga Malam Aminu Kano nan, ga Ruba Ɗan Yola nan, ga su irin su Zama Bakin Zuwo nan, ga irin su Rimi, duk ga su suna su ne kuma suka faɗa, amma dai abin ɗaukakke ne. To ai ya kamata ku halar Allah a nabarin annabi ta ɗan wuce haka. Da Allah ya kamata ɗan wuce haka. Gwari gwari kenan ai. Ya kamata ce ta ɗan wuce haka. Saboda haka idan mutane ba su ayyuka na farilla Tsayayyu ba, ballantana nafila ta aiki. Sai farilla ta tsaya kyan, sannan in nafila ta zo sai ga aikin nafila. Haka manzan Allah ya faɗa a hadisi na kudusi, Imam Bukhari ne shi ma ya rawaita hadisin. Yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha law wala in sa'alani law yannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Rawahu al-Bukhari. Cewa ɗan adam abin da zai wa Allah gwaninta ka fara zuwa da farilla. Duk ƙirga ka tsayar da lamba. Lamba ita ce farilla. Shine wala bawa na ba zai kusace ni ba da abin da na fi so. Ma ta garaba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Lamba kenan, farilla ta tsaya. To idan lamba ta tsaya, malam zaka ga babu tana aiki fiye da akwai.
Na'am.
In lamba ta tsaya sai babu ta zo ta ma aikin fiye da akwai.
Na'am.
Lamba ta tsaya farilla, to da kaka na kula sufanci kenan, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan hailala, yawan tattaunawa a lamarin manzan Allah. Duk ba farilla ba ne. Dan ba kai maulidi ba, ba za mu ce kai kafiri ba ne. Inda za a samu matsala, inda za ka ƙaryata abin da ake yi a gurin nan ne kake da matsala. Amma dan ba kai maulidi ba, na aiki ne na extra time. Ishi ko extra time shine aikin nafila. Kada ya shiga wani abu, amma dai na kusan wannan. Saboda wasu suna inkari a cikin babu din sai kaga akwai.
Na'am.
Lamba ɗaya ita ce farilla. Yanzu zero sunansa banza, haka mutanen Nijar suke cewa. Eh? Ko sai sihili, sihili, ko sufuli, ko sai banza, zero, saboda ba komai ba ne. Amma abin da hadisi ya ce, wala yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Shi aikin nafila kaman zero suke. In baka zo da farilla ba, to zero ba zai tsaya ba. Ma'ana in baka zo da lamba ba, kana sa lamba ɗaya sai ka ce to a gayyato mun babu. Kaga shi babu ne, zero ne, amma da ka kara a jikin ɗaya, nawa kenan? Da nawa ya fi wancan? Da tara. Ka ji babu ta fi akwai har da tara. Ba nan karatu yake ba, sai ka sake gayyato wata babun. Sai ka kara nawa kenan? 100. Wai gaba ɗaya ma ta fi su har da 90. To da ka sake kana shi aikin ɗariƙa fintin kauɗin da ake daman ba za mu kamu ba. Billahi azim, in dai ba shigowa da'irar kai ba, ba za mu kamu ba. Saboda kai kana ganin babu babu babu, ita kuma babun nan sai karuwa take da lambar mu. Yanzu da ka karo zero na uku nawa ka samu? Da nawa ya bi su? To duk yanda kana karawa da ka tafi zero shida nawa kenan? Miliyan fa kenan. Da ka karo na bakwai miliyan 10. Wai babu ce take wannan aiki. To inda kuma shi ɗan hakikar da ya ɗauko hakika ta ƙarya, in ya ce an ce ya daina sallah, ya daina azumi, to nan matsalar kuma take. Kamar lambar ce ga zirurruka guda bakwai ɗin nan, sai wani ya ce ya kamata ka dangwale wancan lambar. Ita ce sallah, ya ka zo suna cewa sun daina sallah, sun daina kaza kaza kaza. To kamar an ziga su ne, ke da Allah tunda ka sami irin wannan daraja har miliyan 10, kawai farillan ma a cire ta. Da ka zo ɗas ka cire ɗayar, saura me? Saura babu. Saura babu. Saura babu. To saboda haka lokaci ya yi zage-zage da sunan addini shirme ne. Rigima a dandalai na Facebook waye, Twitter waye, ai ta cacan baki. An haɗa mu faɗa kawai mun kasa aiki. Sai rigima kawai. Arna suna ta kallon mu su ne mana dariya kawai a banza. Wannan ya ja daga, wannan bai yarda da wannan. Kawai an ban mu muna ta shirme. Ga aiki mun kasa aiki mun tsaya zage-zagen juna. Yawa ne wannan a yanzu an wuce gurin. Saboda haka ganin sayyidul wujudi matsayi ne. Matsayi ne.
Allah ya kai mu irin wannan matsayi. Saboda haka sai da Amina dai ala'ayi halin ta ga sai da Maryam, ta ga Asiya, suka ce ragowar mata kuma hurul ini ne. To daga nan fa sai da Amina sai ta ga dibaji fari abin shimfiɗa ne, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Ta ga mazaje da kofuna a hannunsu na azurfa, mala'iku ne. Shi kansa mala'ika ana ganinsa, ba irin kallon mala'ikan da kafirai suka ce suna so. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ya ce wa yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhin. Kaga lil mujrimi ne ya ce ba lil mu'mini ba, saboda Qur'ani ba za a samu tanakudi a cikin sa ba, komai kankanta tanakudi. La bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Amma mala'ika kam ana ganin sa har gaban gobe. In mala'ika ya so ka gan shi, zaka gan shi Allah ya so da sikan mutum. Amma بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبته إلى ركبته وضع كفيه على فخذه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أخبرني عن الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. أخبرني عن الإحسان. قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال أخبرني عن أماراتها أن تلد الأمة ربتها. Zuwa dai ƙarshe. Sun man dalaka falabistu waliyan sun qala ya Umaru atadri man as-sa'il? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibril. Shine point din ai. Mala'ika sai na Umar ya gan shi. Fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Ana ganin mala'ika. A ga kuturu da mai zabiya da makaho. Ai hadisi ya zo, mala'ika ya zo da siffan mutum. Annabi ya kawo wani hadisi, ga mala'ikan da ya tafi ya tare wani mai ziyara dan uwansa, ya ce ala gafa ta malam, ina za ka? Yace gurin dan uwana za ni ziyara dan Allah. Ya ce wallahi dan Allah za ni. Ba dai gani kai da damuna ka gudu binni ka ki zuwa noma, sai da kaga kaka ta yi ana ɗebo hatsi da abu ka dawo kace ka ziyara, ba dai wannan za ka ba gaisuwa da roƙon iri. Wallahi ba gaisuwa da roƙon iri zani ba, zuwa ne ziyara dan Allah. Ya ce to Allah ne ya ce san da kake wa ɗan wancan naka dan Allah ya so ka, shi ma Allah yana son ka. Hadisul madaraja, malaman hadisi kira hadisin da Allah madaraja ala madarajatihi, haka nan san hadisin yake. Allah ya turo mala'ika ya tsare. Saboda haka ana ganin mala'ika, ana ganin rijalu, ana ganin rijalu. Astaghfirullah. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama da girma yake. In kai yo ƙasa ƙasa waliyai ma ana ganin su a fili a gansu, kuma wai ba ta da zaka cewa wurin ana ganin su. Shi man tijana duka kai astaghfirullah ne. Eh, kai bi Allah. Wasu mutane suna babu kuɗi gari, ai wani mawaƙi ya riga ya faɗa. Wasu jama'a suna ta wasu maganganu. Haka wani mawaƙi faɗa. Wasu jama'a suna ta wasu maganganu, suna faɗin babu kuɗi gari, to duk wanda ya faɗa shi ne bai da su. Haka ba. Duk wanda ya ce babu kuɗi a gari, ya ce gari ana yunwa, kai kake yunwa. An buge ka ka koɗi ka kasa sallama manzo Allah, balantana ka ci ribar abin da ake samu. Wallahi kaga abincin ma yanzu sai mu ci sau ɗaya, amma sai ga abincin amma ma mun ƙoshi ma. Saboda me? Saboda annaba ake so kama. Bala'in da mutane suka faɗa raina musu manzon Allah kuma suka yi da inda rududu kawai. To a dawo hankali a ƙara manzo Allah hidima da salati taslimi. Wallahi sai in ba haka ba kullum fikewa ana ta ninka daji ana rada. Kaga dai wancan ya sauka ana zizi za ka ce to ja gaba kai kuma. Ja ta gaba. Ta so ku yi gaba. Ba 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 ba. Dana tsi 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 wayo wayo an rasa makama. Wallahi in dai ba a koma bin sayyidul wujudi ba, maganar wai ka koma baya gaba a bala'i, sai dai mu in Allah da ba za mu ci ba, Allah ya tsare mu. Wala wala. Sayyidul wujudi dai shi za a kama, shine ƙofa. Sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa babu lil maula.
Saboda haka ga dama nan ƴan uwa, ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya ka huta. Kullum kai lazumin safe da yamma da wazifa da zikirin juma'a, ka ci gaba da hidima da Qur'ani da kiyamul lail. Shikenan, qulillah thumma zarhum. In dai ka tare wani ta kaza ila rabbihi ma'aba. Shikenan. Amma wallahi da ana cin karo ne kana ganin kamar sauƙi zai samu, ana ta yautai mugun tsuntsu kawai. Yautai mugun tsuntsu, yara ba su kama ka ba sun hura wuta. Kwanan nan na ji wani mai lissafi ya ce duk wani ɗan Najeriya an ciyo masa bashi, ko jariri ne, an ciyo masa bashi ya kai naira 400,000. Kowa ana yanzu ya kai ana banka, baka ci ba baka sha ba. An biyo ma wannan ba Najeriya ba, baka san an yi ba, ba da kai aka yi ba, amma wai kawai an laƙana ma wai ana bin ka bashi naira 400,000. 400,000 ya ke bin ka ba kai da babu dalili. To yanzu an bi ta inda duk wanda ya mutu ba za a yi masa sallah ban ana bin sa bashi, ba za a yi kenan. Kai ka da kai ka ciyo, kai baka ci ba, wallahi ne dai ban yadda ba. A to abin da baka ci ba, baka ci ba kai aka gaba ma bashi. To saboda haka yan uwa a koma zuwa ga Allah, ta halaran manzon Allah. Wannan shine saƙon maulidi, kuma makaranta ce, kuma mun gode da Allah ya samu a cikin wannan makarantar, domin da wasu mu ne suka samu wannan makarantar da kashi da ya lalace, amma maulidi ya karɓu. Iyakaci dai musamman wani sako ne zai fito ta cikin maulidi. Alayi halin sai da Amina dai za ta haifi manzo Allah a wannan kissa. Saboda haka sai da Amina ta ga hurul in iri da muzu, ta ga dibaji fari an shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa, ta ga mazaje mala'iku ne, hannayensu akwai suntula ƙananun kofina na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo su lullube ɗakinta, bakunansu na zama razu, fuka-fukansu na yaƙoto. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina mahaifiyar manzo Allah ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Wannan abu ko mutum ya karyata, zamani ya karyata mai karyatawa. Ana iya ganin gabacin duniya da yammacin duniya, sai dai sharaɗinka bai cika ba. Amerika da ta ci gaba ta cika baki ta ce duniya a tafin hannu. To tun kafin ta san duniya a tafin hannu aka nuna mahaifiyar manzo Allah duniya a tafin hannunta. Ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina Allah ya ƙara yadda gare ta. Ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe a bisa diga-digai da wanda mutane da aljanu da dukkan halitta suke girmama shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ittabahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azli wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mukarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wali al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wari'u zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sari'ul majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nasiqul abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakirul hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khashi'ul khadi.
Sallallahu alaihi wa ala وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله.
In ba haka ba kada mutum ya masa 2-0 ta 'yan Manchester da 'yan Barcelona ko? To kada a yi wa mutum haka. Mutum ana dukansa, ana kwaɗa shi, an tsefe masa duk kayan masarufi, an fake da wata mace dala. To wallahi al'amarin daga gare mu ne. Ba maganar dala ba ce, hakikar abin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka mutane mu koma zuwa ga Allah, mu riƙe auradi, mu koma zuwa ga Allah. Allah ya rangwata mana, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Sace-sace da kashe-kashe da ake da abubuwa na rashin jin daɗi, Allah ya ɗauke mana. Allah ya sa wannan abu ya zama tarihi. Wannan gari na Kudan, alhamdulillah, daga gani ko daga nesa ka ga irin yadda al'umma suka daru, ka san masoya manzan Allah. To Allah ya ƙara musu rufin asiri da ɗaukaka da sutura. Allah ya shirya da ƴaƴayensu mazaje da mataye. Allah ya ƙara musu arziki. Allah ya ƙara mana arziki. Allah ya ƙara mana ci gaba da maƙotan waɗannan garuruwa da wannan lokal gaman gaba ɗaya da wannan jiha ta Kaduna gaba ɗaya. Allah ya kawo albarka da alheri. Jihar mu ta Kano, Allah ya ba mu ci gaba. Allah ya ba mu nasara mu ma. Kutun gwila da ake so a yi a cutar da mutanen Kano, a ba su ci baya a cikin al'amuransu, Allah ya mana maganin haka. Duk waɗanda suke da ƙoƙarin cewa sai sun kawo ci baya a Kano, tunda muna kallon me ake ta kutun gwila a kai. To duk waɗanda manufarsu ci bayan Kano ko a kusa ko a nesa, Allah ya mana maganinsu. Allah ya ba mu ci gaba a cikin dukkanin al'amuranmu. Za mu mika abun magana ga waɗanda za su hatama mana da addu'a. Na tabbata iyayenmu dattijai, tsewa ta tsewa, zama ya zama, gashi an ja dare, amma a yi mana afuwa, shauƙi ne ya ɗebe mu. Da bai fi mu yi awa ɗaya ba, amma yanzu na tabbata an wuce haka. Allah ya saka muku da alheri. Waɗannan matasa naku wanda suka zama namu, garin Kudan ya zama garinmu, da unguwar Kanawa da ina ne duka, Allah ya ƙara albarka.
Malam Hamunan Kaduna mana addu'a.
To Kaduna, to Allah ya kawo alheri a Kaduna, Allah ya kawo arziki a jihar Kaduna. Ai na faɗa sai dai a maimaita. To Allah ya bayar da ita kuma Allah ya sa albarka. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Malai Nusa, ku ne waɗanda kuke da idanuwa.
Ga dai ba Malam Musa Isa sai ga maman gari kuma ga shi ma.
To ai kai ka dawo daga nan.
An ce za a yi addu'a, kuma ya ce a cikin wannan addu'a an ce kar a manta da wannan ƙungiya ta Ulul Birri wat Taqwa wanda suka sanadiyan wannan zama, su ma kar a manta da su. Da Ta'awalu ita ma wacce yake ta ce sila ta ɗauko waɗannan arzuka mai albarka, arzuka su ma masu albarka, kar a manta da su. Sannan kuma akwai rashe-rashe da aka yi haka, akwai wani ma nan gidanmu Baba Shehu Kafaffago, shi ma Allah ya masa rasuwa jiya da daddare. Sannan ga Baba Dan Bayi, duk su ma dai sun rasu. Sannan kuma dai akwai wata ƙanwar mu ita ma da ta rasu ita ma. Duk dai a sa su ciki da manya, duk wanda an da aka rasa a sa su a marasa lafiya. Akwai Malam Aminu, shi ma yana fama da jiki, Allah ya ƙara masa lafiya da farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk a sa su a cikin addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a garin nan mu ce alhamdulillah. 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 Jama'a Allah shi muku albarka. Allah shi mana albarka. Allah shi ba mu zama lafiya. Marasa lahiyar mu na gida da na asibiti Allah shi ba su lafiya. Waɗanda muka rasa a wannan gari da birnin Kano da birnin Kaduna da gaba ɗaya jihar Najeriya, masu son Annabi Muhammadu Rasulullah, Allah shi mana gafara. Allah shi mana gafara. Mun gode ƙwarai akar mukallahu, Allah shi kai ka gida lafiya. Kuma Allah sa ka gama lafiya. Alfarma Annabi Muhammad. Allah sada mu da kai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, ka ƙara kusanta mu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ƙara soyayya ga Annabi Muhammad. Mun ƙara soyayya, muna godiya gare ka, Allah saka ma da alkhairi. Wannan makaranta mun karantu, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah saka ma da alkhairi. Da kai da magoya bayan ka, Allah kai ku gida lafiya. Allah Ubangiji ka tara mu dara salamu gida aminci. Alfarma Annabi Muhammad Rasulullah. A kawo salatin Annabi 10. Waɗanda aka ce a gama da su wurin addu'a, Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah shi ba su lafiya. Waɗanda aka nemi gafara, Allah kai mana gafara. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhu wal amwati wa tabi'u bainana wa bainahum bil khairati. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allah ka ba mu albarkacin Allahumma sallin salamun kamilatan wa sallin salamun tamma ala sayyidina Muhammadu allazi tanhal bihi uqad wa tanfaraj bihi al-kurab wa tuqla bihi hawaij wa tanalu bihi raga'ib wa fasana al-hawatim wa tastaqi ragama bi wajhihi karim wa ala alihi.